To wannan yasa aka hana cin riba, saboda in kana harkar riba duk abin da zai amfane ka ba zai amfane ka ba. Amma za ka shiga mota, za ka shiga AC, za ka gina babban gida. To yanzu kuɗi in suka ƙare a wannan kama ba ahali dukuri bid darajati ula wan na'imul muqim. Suka ce masu dukiya sun tafi da darajoji mafiya ɗaukaka. Duk wani position na alfarma da Allah ya ajiye, talakawa suka ce wa annabi masu kuɗi duk sun haye. Bai ce musu a'a ba haka ba ne, sai ce kuma bari in ba ku abin da za ku yi. Kenan abin da sahabban suka faɗa ya yi. To wannan matsayin ba a samu da kuɗin sata.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Dukiyar haram shine haddasa cututtuka masu haɗari. In dai mutum zai ci to bai sai zauna lafiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dukka bi kuɗin riba abin da Allah ya faɗa akan masu ci, kuɗin marayu abin da Allah ya faɗa akan masu ci, dukka bi kuɗaɗen kowanne akwai masifar da aka alakantar da shi game da masu ci. In dai mutum zai ci kuɗin haram bai isa kuma ya zauna lafiya ba. Yana daga cikin rashin albarkarsa.